Assalamu alaikum masu sauraro, sunana Maryam Salisu Mai Dala. Barkanmu da sake shigowa wannan YouTube channel tamu mai suna Maryam Mai Dala TV. Kar ku manta da danna mana subscribe da kuma ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya gurin da da sallama Samiha ta shiga falon baƙi, yana tsaye daidai ƙofar da ta ɓulla wajen. Hannayensa goye a ƙirjinsa, ya langwaɓar da kai a jikin bango. Bata ji amsawar tasa ba, amma ta lura da yanayin kallon da yake yi mata. Ta ɗauke ido don ta riga ta saba. A hankali ya zo dab da itan ya zauna. To nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Suka haɗa ido, ya gane har ta fara bacci, ya tabbatar zai ji daɗin rayuwa da ita. Ya faɗa a ransa, komai nata bata cika ɗaukar sani wuya ba. Hasali ita ba komai ne ma idame ta ba. Duka bai fi rabin awa da mintuna da idar da sallar isha ba, amma ita ta yi barcinta. Takan sauƙaƙa wa rayuwarta akan abubuwa da daman gaske. Hakan yasa take ƙara shiga ransa sosai da sosai. Yanayin kallon da yake mata ya sanya ƙirjinta yake bugawa. Samir ya kirawo ta sunanta ya ce, "Samiha, I love you. I really love you. Please tell me, do you love me?" Ta yi murmushi, bata ce komai ba. Ya yi murmushi, dama ya san ba za ta iya faɗa ba. Ya ce, "Samiha, gobe zan yi tafiya." Ta ɗago ido da sauri ta kalle shi, ya sake murmushi ya ce, "A kallon ki na gane tambayar ki. Samiha, ni fa ba zan yarda ba idan mun yi aure ki dinga ƙin yin min magana ba gaskiya," ya faɗa har yana turo baki. Ta yi dariya, shi ma dariya yi, "Amma na san abin da zan dinƙe miki wanda zai sa ki dinƙa yi min magana sosai, ni kaɗai na bar wa kaina sanin abu." Ta sake yin murmushi, yana kallon ta, ƙaunarta tana ƙara shiga jikinsa. Ya ɗan gyara murya cikin nutsuwa ya ce, "Please." Ya ce, "Samiha, zan je interview a Denmark gobe, za mu wuce Lagos, ta can za mu tashi. Nan da kwana 3 zan zauna interview. Samiha, ki min addu'ar samun nasara. Daddy ya zaɓi da in je in zauna masa a maimakon shi, har ina jin tsoron kar in yi disappointing ɗin shi." Ya faɗa yana duban idonta, yana son ta ce wani abin. Ta fahimci hakan, ta girgiza kai, ta yi ɗan jim kamar ba ta son magana, sannan a hankali ta ce, "Za ka yi nasara." Ya ɗan dube ta ya ce, "Me yasa kika ce haka?" Ta ce, "Na san za ka yi nasara in Allah ya so." Ya ɗan lumshe ido ya ce, "To Allah ya sa, Samiha." Ya ce, "Samiha, babu igiyar aure na a kanki, amma ina matuƙar kishi a kanki, ban san dalili ba. Sati 2 da zan yi, Samiha, don Allah kada ki bari wani abin ya shiga tsakaninmu. Kar ki amince da duk wani abu da zai ɓata tsakaninmu. A yanzu a hakan na san ni ba wani zaune ne a ranki ba, wannan quite sure na sani. Amma ina sa ran idan mun yi aure za ki so ni. Samiha, ina jin tamkar in tafi da ke, idan mun je can sai a ɗaura mana aure. Samiha, Samiha, ina son Allah ya taimaka na yi miki abin da za ki so ni idan mun yi aure." Yadda yake magana yana daɗa sa ƙirjinta yana ci gaba da bugawa. Samir ya dubi agogonsa, 10 ta wuce, ya ce, "Kai, kar anti ta yi fushi da ni, past 10 fa." Samiha ta miƙe, ya ce, "Kai Samiha, har sauri kike ki tafi?" Ta sunkuyi da kai, shi ma ya miƙe ya ce, Dan da akwai wani zanen kamfani da guest house da zan yi a can, shine nake ganin zai tsare ni har tsawon sati 2, banda haka da na dawo a next week. Ya sake kallon ta ya ce, "Samiha, me zaki bani zan tafi?" Ta yi shiru bata ce komai ba. Ya ce, "To ke me kike so?" Ta girgiza kai, ya yi murmushi ya ce, "Goben Nura zai zo, zai kawo saƙo har da saya saƙon Siyaya Yusuf." Ta kalle shi tana tunanin shi baya gajiya da yawan kyauta. Ta tuna kyautar kuɗin da ya yi mata ba a kai wata ba, a kai amin ba, a kai sati ɗaya ba, har tsoro suka bata. Da sauri ta rufe ledar ta ɓoye su a bayan akwatin kayanta na sawa, har zuwa yau bata kuma duban su ba. Hakanan babu wanda ya san da su. Yanayinta ya gane tana son ta yi mashi godiya ne. Kawai ya ci gaba ya ce, "To Samiha, bari na tafi. Amma don Allah ki ce min wani abu wanda zai min rakiya." A tsaye yake, hannunsa duka cikin aljihun wandonsa. Ya zuba mata ido ya ce, "Samiha, I miss you, Samiha." Ya maimaita har sau uku. Ba ta yi magana ba. Ya ce, "Au, ba za ki gaya min wani min komai ba ko? To mu je har gaban anti.
Na ce ta roƙe ki ki gaya min abin da zai dinga taya na barci. A hankali yake biyo ta tana ja da baya suna dariya. Daga can ɗan murmushi ta yi ta ce, "I miss you too." Ya tsaya kawai yana kallon bakinta yadda ya haɗu ya furta haka, sai ya ji wani iri a jikinsa, gaba ɗaya tsikar jikinsa ta tashi tamkar ya je ya ɗora nasa bakin akan nata mai abin sha'awa. Ta tsaya daidai ƙofar ciki tana kallonsa, yadda yake kallon nata ya sa ta dinga jin wani abu a tare da ita. Nan da nan ta juya ta shige don ba ta son irin yanayin da ta fara ji a jikinta a game da shi ɗin. Ba ta san iya zaman da ya yi ba a gurin. Sannan ya tafi. Tafiyar Samir da kwanaki 6 maminsa ta dawo Najeriya. To abinda mami ta tarar na bazata wanda daɗi ya zarta akan komai na batun auren Samir, abin ya ɗore mata kai. Tana can Samir, daɗi yana shirin aurar da Samir ba tare da ita ma an tuntuɓe ta ba. Tsawon kwanaki da daɗi na nuna mata me za a jira, tunda Samir ɗin ya damu da yarinyar, kuma ta kowane ɓangare yarinyar ta yi illa ƙwaya ɗaya ta su ɗin ba wasu ba ne. Ya nuna mata wannan ba wani abun ba ne, tunda ba wani abun muke buƙata ba a rayuwa. Mami ta ce amma auren farko da za a taɓa yi a gidan nan ya dace a ce an samu 'yar manya, ko ma ba haka ba a samu wacce aka san halinta ciki da waje, ba irin wannan halin ba na ji daga bakin mutane. Dadi ya murmushi ya ce to ke baki san mutum da kansa bai san yadda halinsa yake ba har sai mutanen sun faɗa. To duk yadda daɗi ya ɓullo mata sai ta ce ba haka ba. A ƙarshe ya ce shi kam dai ya riga ya gama magana. In Allah ya so Samir ba shi da wata mata sai zaɓin ransa, sai kuma idan daga ɓangaren yarinyar ne suka ƙi. Ran mami idan ya yi dubu to ya kaca-kaca ya ɓaci. Kwata-kwata a irin wannan lokacin ba ta ƙi jinin irin yadda daɗi yake mata, musamman akan yaransa. Dr. Shahid ta fara sa aka nemo mata ta tuntuɓe shi akan batun yarinyar da Samir ɗin yake nema. Iya abin da ya sani shi ya faɗa mata. To shi ɗin yana da sauran ƙima a idon mami, amma Nura kuwa fata-fata ta yi masa, ta kuma rantse idan har ta kama da hannu a hannunsa a haɗin Samir da yarinyar nan to ya kawo ƙarshen aikinsa. Domin wannan karan ba da Nura aka yi tafiyar ba, tare da security ɗin daɗi aka yi suka yi arke da Justice, shi ma SS ne na daɗi. Hatta sashin Samir mami da kanta ta je babu wani abu da ta samu na game da yarinyar. Mami na cikin wannan tashin hankalin Mama Sauda ta dira a Kano. Ta zo yi wa mami gaisuwa ta tarar da wannan al'amari. To kusan a ce hankalin Mama Sauda ya fi na mamin ta. Tare da baccin Samir ɗin ne ya ƙara tattago ta. Su a yadda suke ji a yanzu daga ita har Lubna da su rasa Samir gara su rasa mahaifin Lubna, ainihin mijin ita Mama Sauda kenan. To duk dai yadda mami ta kai ga bincikenta akan yarinyar ba ta samu komai ba. Mama Sauda ce ta fara kawo shawarar su je inda iyayen yarinyar suke su same ta. Hakan kuwa aka yi. Da yamman ranar Lahadi mami ta sa Musa ya tuƙa su har gidan Malam Habu. Tun daga inda suka sauka suka tako lungun komai ya fara tsinkewa mami. Samiha na tsakar gida tana ta gama daka gyaɗa tana gyaran zogale da za ta yi musu miya, kamar wadda aka ce ta tashi. Kawai ta tashi ta shiga ɗaki, ita kanta ta rasa me ta shigo ɗauka. Ta jiyo sallama, ɗago kan da za ta yi ta windo ta yi arba da mami, amma su ba su hango ta ba. Idan ka ɗebe shekaru za ka iya cewa Samir na biyu amma mace, ta faɗa a ranta. Tunda take a rayuwa ba ta taɓa ganin halittar da suka yi kama sak ba irin Samir da mahaifiyar shi. Tabbas Samir Balarabe ne. A kamannin mahaifiyarsa da yanayin shigarsa za ka gane haka. Ba kamar Samir ba da shi kullum shigarsa da yanayinsa yake ma da za ka taɓa cewa Balarabin ba ne, sai dai wani jinsa. Saboda yanayin shigarsa ta ƙananan kaya. Muryar Mama Sauda ce ta doki kunnenta tana cewa a'a a'a mu ba zama muka zo yi ba. Mama Sauda ta ɗan juya ta ɗan kalli sashin gidan duk ba kowa sai yaya Umar da ya shigo zai ɗebi ruwa a bokiti. Sannan ta juya ta kalli Ina ta ce ke kaɗai ce a gidan kenan, ke ce uwar yarinyar.
To ina ubanta yake? Gaban Inna ya faɗi, ita bata ma fahimce ta ba sosai, sai da ta kuma cewa iyayen Samir ne wanda kuke son ku manna masa ɗiyarku. Ita kuwa Mami ƙarewa gidan kallo take tun daga sama har ƙasa, tana girgiza kai, tana ma gudun kada wani ma abin ya faɗo mata aka. Baban dai yana titi inda suke zama duk yamma. Inna ta sa Umar ya yaya Umar ya garzaya ya kirawo shi. Suka taho tare. Tun shigowarsa shi ma da kamannin Mami ya gane daga inda baƙin suke. Da saurin jiki Baba Habu ya ƙaraso suka gaisa. Amma daga kallon da Mami ta yi masa ya sa jikinsa ya ɗan yi sanyi. Zai yi magana Mama Sauda ta ce dakata malam, ba maganar ka muka zo ji ba, ka san ko daga ina muke? Baba Habu ya tsare ta da ido, shi ma duk abin sa bai ya son wulaƙanci. Ta ci gaba, mu iyayen Samir ne wanda tsiya ta sa kuke neman, wanda tsiya ta sa kuka yi masa kiranye. Baba Habu ya ce tsaya magana, tsaya yi magana da kyau ki fuskanci abin da kike faɗa. Mami ce ta yi magana ta ce ba tsari ya kawo mu ba. Samir ya taka ya bar ma kun kulle shi, saboda haka nake son a rabar mana da shi. Ma'ana ka raba banzar yarinyar ka da shi, zan mallaka maka tun daga kan ₦1 zuwa miliyan 10. Mama Sauda ta farɓa, idan ka iya kaga kun yi hannun riga da talauci kenan. Yaya Umar ya ɗago zai mayar mata, Baba Habu ya hana shi. Cikin matsanancin ɓacin rai yake dubanta, shi kan ba girmansa ba ne ya tsaya yana sa'insa da mata. Ya dubi Mami, tana da wani nasibi a tare da ita tamkar Samir ɗin nata haka yake. Gashi uwa uba daraja da ƙimar da mijinta yake da shi, mahaifin Samir kenan. Ta ci albarkacinsu, hakan da ya sa ya mayar mata da wacce ta fita ta. Duk abin da aka fara shi cikin arziki ya kamata a ƙare shi a haka. Saboda haka ɗanku za a bar muku, kuma an bar muku, amma ku ba ku da abin da za ku ba mu wanda zai iya saya muku mutunci a idonmu. Mama Sauda ta yi sauri ta cafe, ai magana ta ƙare in dai kun bar shi, kun mun rabar mana da Samir, amma banda haka ku taka daidai ya kumana ko wanda ya ɗan gota ku, amma dan tsiya sai kun taɓo ƙoƙoluwar ku. A nan inna za ta yi magana. A nan inna za ta yi magana. Baban ya sake hana ta. Mami tana kallonta tana girgiza kai, ita duk yadda ta tsani abin sai ta ga bai kai yanzu da take tsakar gidan ba. Ta dubi zogalen da yake gaban inna, ita dai sun kusa gamawa da ita. Yanzu haka irin abin da suke bugawa Samir ɗin kenan a cikinsa, ta faɗa a ranta. Baba Habu ya ce, ina fatan idan kun je za ku sanar da kafar da ta zo neman ɗiyata ta hanzarta zuwa karɓar duk wani abu da aka mallaka da sunan neman aure, domin yanzu ba ma buƙata. Mami ta ce, shi yasa na ce idan kuna buƙatar ƙari ku zo ku karɓa. Duk wani abu da aka kawo muku Samir ko dadinsa suka kawo ku tattara ku riƙe. Samir ɗin kawai muke so ku rabu da shi. Mama Sauda ta ce ku sama wa kanku lafiya. Haba haba. To da an gaya muku tsiya ko talauci hauka ne da zai sa ku rufe idanuwanku kasa duba abin da zai yiwu, ku yi ta hauka kamar wasu makafi. Magana ta tsaya a zuciyar duk wanda yake gurin, hatta Mami da suka zo tare tana ganin kamar maman na neman kuɓuce hanya, amma da yake ita ma zuciya na zuga ta nan da nan kuma sai abin ya tafi. Baba Habu ya tsaye da ransa yana yi mata kallon wadda ta fi sa hauka, ƙila ita ce dukiyar take ruɗa ta ta haukace nan ta daga ganin ta ko kaɗan ita ba jinin abin bace. Inna kuwa baƙin ciki ya sa kawai ta ji hawaye. Baba Habu ya hana ta yi magana. Yaya Umar da ke tsaye shi ma ganin inna tana hawaye kawai shi ma ya ji nasa. Don da Yaya Ali ne da ya fi kowa zuciya ta hakan ta faru a gabansa kuma baba ya hana shi ya magana, ƙila da tuni zuciyar tasa ta yi bindiga. Inna ce ta ce magana ta ƙarshe kenan. Amin Mami ce ta ce magana ta ƙarshe kenan, ina fatan za ka hanzarta aurar da ɗiyarka. Baba Habu ya ce wannan abin da ya shafe mu ne, gargaɗi ki koma ki wa ɗanku, domin duk ranar da ya ƙara takowa harabar gidana hukuma ce za ta raba mu. Mama Sauda ta ce idan ba a haƙe abin da aka binne masa ba ai kuwa dole zai za ka gan shi. Ta dubi inna haɗe da kallon banza ta ce da Allah a koma riga a tona surƙullen da aka yi wa yaro, ko ya samu ya huta, a daina mana haukan ƙarya. To a washe gari ne Mama Sauda ta bar Kano Babu yanda mami bata yi da ita ba akan ta zauna, amma ta ƙi. Ita kwata-kwata hankalinta har yanzu a tashe yake. Gara ta yi abin da gara ta yi da bakinta da jikinta. Dole mami ta haƙura ta barta, amma ko da ta ce cikin satin Samir zai dawo, cewa ta yi gara ta tafi.